Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 32 na marubuciya Filiyas Bari, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Khadija ce ta ce, "Yauwa mama, wai baka da aboki ne sai wannan SJ yake kowa?" Ba tare da ya juya kalle ta da kallon tibin da yake ba, ya ce, "Ina da su mana, wannan dai shine abokina na kusa kuma abokina shaƙiƙi. Sauran kuma ba su san ki ba kamar yadda wannan ya san ki. Don ba na son na riƙa kawo su wani ya min sinacin. Amma ke ma na ga kamar tsoron haɗa da ƙawayen ki ke yi ko?" Ya faɗa tare da jiyowa yana kallon ta. "Ko kaɗan ba haka ba ne, gaskiya yanzu ba ni da wasu ƙawaye. Kusan duka ƙawaye na sun yi aure, sai kuma waɗanda na haɗu da su a WhatsApp. Su biyu, Farida da Fatima. Su kuma ko ganin juna ma ba mu taɓa yi ba, amma insha Allah zan haɗa ka da su." "Oh, kar ki damu. Ban cika yarda da abokai irin waɗannan ba. Wa ya san irin halin su, wa ya san daga ina suke?" Haka suka ci gaba da hirarsa har 10:30 na dare ta wuce, sannan ya mata sallama bayan ya shiga sun gaisa da mam, sannan ya wuce. Tun kamun ya kai gida ya sake kiran abokin nasa ya ce, "Mutumina, me yasa ka kashe wayar baka bari kun gaisa ba?" "Ba na son in bata muku farin cikin da kuke ciki ne shi yasa, kuma lokacin da ya kamata ta sanni bai yi ba. To ita da har ta yi fushi, ta ce ta gaji da karɓar saƙon gaisuwarka daga nesa. Ka ba ta haƙuri, insha Allah idan lokaci yayi za mu je sai mu gaisa." "Shikenan, duk da haka ta ce a gaishe ka sosai." "To ina amsawa, ce mata na goshe." Kai wani hauka. "To shikenan, ka ce mata na gode. Albishirinka." Ya ce, "Goro." "Khadija ta ce in turo." "Kai eje, daga sai kake yi kuwa? Gaskiya ina farin ciki, Allah ya sanya alkhairi kuma a sa a yi da mu." "Amin ya rabbi," ya faɗa cike da mamakin yadda yake ƙoƙarin ganin soyayyarsa da Khadija ta samu inganci da kuma ɗorewa. "Gaskiya abokina da babu kamar sa a wannan lokacin, na gode maka sosai." Haka suka ci gaba da hirarsu, yana ba shi labarin Khadija da irin kirkin da take da shi. Sai da ya biya ɗakin amminsa ya sanar da ita ‘yarta ta ba shi izinin ya turo a nema mashi aurenta don ta sanar da mahaifinsa, sannan ya wuce ɗakin shi. Yana shiga kiran Khadija ya shigo wayarsa. Katse kiran ya ɗaya sake kiranta, tana ɗaga ta ce, "Maman, wai tun ɗazu kai da waye kake waya? Ina ta kira amma ana ce min busy." "Ya haƙuri Khadija, ni da SJ ne. Na kira ina faɗa masa cewa kin bani izinin turowa neman aurenki. Ya yi farin ciki sosai tare da yi mana addu'a da fatan alkhairi. Sannan ya ce in baki haƙuri, insha Allah zai zo har gida ya gaishe ki." "To shikenan, Allah ya nuna mana lokacin ya sa muna da rayuwa. Ka ce mishi ni ma na gode. Amma bari in tambaye ka, me yasa kake kiransa da SJ?" Murmushi ya haɗa da faɗa kan gadon sannan ya ce, "Mai Khadija kenan. Dogon labari ne, kin ga yanzu dare yayi. Ki bari idan na zo zan baki labarin dalilin da yasa nake kiransa da SJ. Amma SJ da kika ji ina faɗa sunan matarsa ne." "Ok, to shikenan, sai da safe. Ina jin bacci ne nima. Ayya, yau na takura ki da yawa ko? Ki yi haƙuri. Ki je ki kwanta, sai na zo, ina son ki sosai." Ya karasa magana a hankali. "Na gode sosai, ni ma ina son ka," ta faɗa tare da kashe wayar. Ta gyara kwanciyarta don dama sai da ta gama shirin baccinta. Ta haye gado tukunna ta kirawo shi. Sallama babba yayi ɗauke da kaya a hannun shi, yara biyu kuma suna bin sa da akwati a baya. Jin ba amsa masa ba ya tabbatar masa da sallah hajiya ke yakan yasa bayan ya sallami yaran ya nemi kujera da ke gefen jikin ɗakin. Ya zauna yana bitar kalaman da ya tanada wajen sanar da Hajiya Maryam zai ƙara aure. Ita kuwa tana jin sallamar sa ta dinga Allah Allah ta sauri ta karasa saboda ta tambaye shi maganar da suka yi da Inna Wule ɗazu. Dama tun lokacin abin yake damunta, ta matsi ya dawo don ta samu amsa. Tana sallamewa kuwa ko adda bata tsaya yi ba ta fito. Turis ta ci karo da akwatuna da suka sa gaban ta faɗuwa. Da kaɗan ya rage ta faɗi daga tsayuwar da ta yi a bakin ƙofar. Sakkowa ta daga dokin ƙofar, jiki a sanyaye ta zauna gefe haɗe da cewa, "Sannu da zuwa malam." "Yau hajiya," ya faɗa fuskarsa ɗaure babu alamun wasa a tattare da ita. Hakan ya sa ta ƙara shan jinin jikinta. Wani abu mai tuƙuƙi take ji yana taso mata tun daga cikin zuciya zuwa makoshi. Ƙarfin halin kallon shi ce ta ce, "Malam, a kawo abinci?"
Eh, amma fara buɗe kayan nan ki gani. Cikin dakewa ta kai hannun da ke rawa ga akwatunan tana faɗin, "Kayan me, malam?" Sun kuyar da kai ƙasa ta yi ta fara kalla. Shi ma sai da ya ga ta fara buɗewa sannan ya ce, "Na faɗa abokiyar zama ne da zan kawo miki wata mai zuwa insha Allahu." Ai kamar wacce ta kai hannunta akan wuta ta yi saurin janyewa. Haɗe da cewa, Me ka ce ba malam? Ban fahimta ba." Ta magana a rarrabe, bakinta yana sarƙewa. "Kaɗan sake maimaitawa ta yadda zan iya fahimta," ta faɗa tare da miƙewa. Lutai za ta faɗi saboda wani irin jiri da ya ɗebe ta, kaɗan ya rage ta ji ta a ƙasa. Da sauri Babba ya miƙe ya taro ta. Bige mishi hannu ta haɗe da ƙoƙarin ture shi. Sake riƙo hannunta yayi, amma ƙoƙarin ƙwacewa take yi, shi kuma ya ƙi sakinta har sai da ya zaunar da ita akan kujerar da ta tashi. "Me haka kike shirin yi wa kanki? Daga maganar ƙaro miki abokiyar zama. Hajiya, ki kwantar da hankalinki, wallahi ba dan ba na son ki zan ƙara auren nan ba. Kawai kaddara ce ta Allah. Kuma kar ki manta Allah ya rage mana mu auri mata biyu, uku har zuwa huɗu. Matukar za mu yi adalci a tsakaninsu." Tunda ya fara magana Hajiya take faman girgiza kai tana cizon baki. Miƙewa ce tana gyara ɗaurin zaninta sannan ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Aure malam? Shin aure ka ce fa za ka yi? Ai wallahi na rantse da Allah ba a nan gidan ba. Baka isa ka yi min kishiya ba bayan na gama zazzage maka ciki na, ina wallahi ba za ta sabu ba." "Haba Hajiya, kar ki manta ke ma fa auro ki na yi. Dan me zaki ce ba za a auro wata ba? Dan Allah ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Na tabbata ke ma zaki ji daɗin auren nan saboda kin san wace zan auro, kuma kin san halinta, duk da ba yarinya bace. Ina da yaƙini akan za ta girmama ki kuma ta bi ki sau da kafa. Kin san Saratu kuma kin san gidansu da irin haƙuri da tarbiyyar da suke da shi. Bai kamata a ce kin tashi hankalinki ba akai." Zaro idanuwa ta waje tare da lelo wani irin ashar ta rubuta mishi sannan ta ce, "Wai kana nufin Saratu yar gwaggo zaka aura? Turka shi. Ai wallahi sai dai ko ni ko ita. Hakurin ina zaman zama na ka je ka kwaso mini yarinyar da ta gama karar da kimarta da mutuncinta akan titi. Ta rasa wanda zai aure ta shine kai ka je zaka auro ta? Ina, ba zai yiwu ba. Wallahi ba zan yi zaman kishi da iskar gida ba. To baka isa ba wallahi." Shiru yayi yana kallon ta cike da mamaki kafin ya ce, "To shikenan, na ji ban isa ba, amma me kike tunanin kin isa ki domin ki hana na aurenta? Ban iya ganewa ba, amma tabbas ba za ka kawo mini karuwa cikin." Bata karasa ba ya daga mata hannu ran ɓace, dan zuwa yanzu ya gama fahimtar hanyar da ya biyo mata ta lallashi ba za ta bulle da shi ba, har sai ya sauya mata zuwa wata hanyar. Cikin jin zafin kalaman da ta jefa Saratu da su ya ce, "Tir da halinki Maryam, wallahi kin bani mamaki. Ban taɓa zaton son zuciyarki na da yawa haka ba sai yanzu. Kar ki manta yarinyar nan da yanzu ita ce inda yarki take zaune, amma har kike bugun haɓa da alfaharin haka, amma tsabar son kai kika hana ba tare da kin yi la'akari da iya tsawon lokutan da ita za ta zauna a gidansu tana jiran irin wannan damar ba da kika aurar da yarki. Kar ki manta da bakin ki kika ce ta jira har wani jinkirin nata da zai zama alkhairi a gare ta ya zo. Yanzu kuma shine ya zo kike aibata ta da bakin ki. Meramu, ki ji tsoron Allah kuma ki ɗauki kaddara cewa dama can ni ne mijinta da zai auri Saratu. Ki zauna lafiya da ita, in ko ba haka ba me za ka yi mun?" Ta katse shi cikin masifa. "Ba zan yi miki komai ba, amma ina da tabbaci in har kika sake kika nuna mata wannan dabbacin naki da bakin kishi, to za ki yi nadama. Dan duk abin da kai za a yi maka. Ga da yake can a cikin tsofaffin mata irin ki, sai a yi mata linkin abin da kika yi. Saboda haka ki yi haƙuri, don aure ba gudu ba ja da baya. Wannan haukan naki ba zai sa in fasa komai ba, sai ma ƙara min ƙarfin gwiwa da zai yi." Wani irin razananniyar ƙara ta saki tare da faɗuwa a wajen. Da gudu yayi Alamin da ya shigo yanzu ya karaso wajen tare da tallafo ta yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babba, lafiya? Me yake faruwa ne da ita?" Kallon yanda take yi da bakinta ya juya da ce masa, "Tashi je ka kamo ruwa." Tabarmar da ke ajiye a gefe ya jawo shimfiɗa ta, sannan ya ajiye mahaifiyar tasa ya tafi wajen ɗauko masa ruwan. Akwatunan da ke ɗeba a bakin ƙofar ya bi da kallo, nan ya fahimci ko meye. Dan dama tuntuni Babba ya sanar da shi komai akan batun auren, bai ɓoye masa ba, kuma ya san tabbas dama wannan ranar za ta zo.
Murmushi ya tare da girgiza kai, sannan ya wuce ɗaki ya ɗauko robar ruwa a firiji ya kawo masa. Addu'o'i Babba ya tofa mata a ciki haɗe da shafa mata ruwan a fuska. Ba ko mintuna 5 ba ta farfaɗo, sannan suka shiga yi mata firfita. Alamin ne ya riƙe ta, ta tashi zaune ta jingina a jikin bango. Kallon Babba da shi ma kallon ta yake yi, hawayen bakin ciki ne suka zubo mata a fuska. Sannu ya ce mata ta juyar da kai. Domin kuwa ko ganinsa ma kwata-kwata ba ta sanyi yanzu. Ki yi haƙuri Hajiya, Babba ya faɗa tare da sa hannu yana ƙoƙarin juyo da fuskarta. Bige mishi hannu ta haɗe da cewa ka daina taɓa ni, ka je can ka yi auren ka, na bawa Saratu kai. Da sauri Alamin ya tashi saboda dariyar da ta kubce mishi. Kin gani kin sa ɗan mu ya ji kunya ko? Ya gano mamansa tana da zafin kishi sosai. Ki yi haƙuri, kowace mace haka take ji idan za a kawo mata abokiyar zama. Hatta matan Alhaji da ya auri 'yar Muminatu muna jin daɗi da farin ciki, su ma haka suka ji. Amma idan aka yi haƙuri komai zai wuce. Ke uwar ‘ya'yana ce da nake alfahari da ke, ba zan so a ce na cutar da ke saboda mahimmancin da kike da shi a cikin rayuwata. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah na yi miki alkawarin zan kwatanta adalci a tsakaninku. Sosai Hajiya ta ji ta samu irin nutsuwa a ranta, amma tana jin wani zafi da raɗaɗi a zuciyarta da bata taba ji ba. Kallonsa ta yi. Amma ya aka yi hakan ta faru tsakaninka da Saratu har aka yi neman auren da kai sadaki da sa rana suka baka amma baka sanar da ni ba? Hatta haɗin lefe da kai da sauransu duk ban sani ba. Yanzu a matsayinka na malami kana ganin kayi min adalci? Shiru yayi kafin ya fara bata labarin yanda ya fara neman auren Saratu da komai bai ɓoye mata ba. Daga ƙarshe ya ce, na ɓoye miki ne saboda tsoron abin da zai je ya dawo. Na san halinki, zaki iya yi wa abin mummunan fahimta. Ko yanzu ba wai na fahimce ka ba ne, domin ina kallon abin da kuka yi min da kai da yarinyar da iyayenta da kuma Inna Haula a matsayin cin amana, ko ba zan taɓa daina kallon ku da haka ba. Gida ko gashi nan, ta zo ta zauna. Tana gama faɗar haka ta tashi, ranta ba ta shige ɗaki. Girgiza kai Babba ya haɗe da cewa alhamdulillahi, dan shi kan fitinar ta zo mashi da sauƙi. Ga yanda ya san halinta ya yi tsammanin sai sun kwana suna taskalewa da ita, sai dai gashi abin ya zo masa cikin sauƙi. Furzar da iska ta bakin shi yayi, sannan ya miƙe tare da ɗaukan akwatunan ɗaya bayan ɗaya ya saka a ɗaki. Tunda sassafe Hajiya Maryam ta je gidan Inna Haule, lokacin ko bacci bata tashi ba. Banko ƙofar ɗakin ta da ƙarfi, ko sallama babu. Inna Haule da ke saman wata yakunanniyar katifar ta ɗago kai tare da kallon Hajiya Maryam. Ta ce, maraba da zuwa, wuce daga ciki. Aiko sai ta hau dukan ƙofar ɗakin Inna Haule haɗe da cewa, tsohuwar banza, tsohuwar munafuka, me zan zo yi a ɗakin naki, maciya amana, azzaluma? Insha Allah yanda kika cusa mana bakin ciki ke ma sai an cusa miki naki. Bayan haka na zo ne in faɗa miki cewa kin yi nasara a kaina, amma nan gaba daga ke har wacce kika saka auro mun sai kun yi da na sani, kuma sai na sa kun ciji yatsa, makwaɗaiciyar banza. Ai ban san kina son Saratu ta auri malam ba sai na ga kin sa an kai masa ita yau, tsohuwar Najadi kawai. Cin mutunci sosai Hajiya ta wa Inna Haule, amma bata tanka mata ba har sai da ta gama, sannan ta taso daga kwanciyar da take. Ta ce, Maryam kenan, dama haka nake son ganin ki cikin bakin ciki da damuwa. In ga bacin rai karara a fuskarki kamar yadda ranar kika sa mini na fito daga gidanki akan auren yarki. Kuma alhamdulillah na gani ni Haula ba a cin bashi na. Wallahi kuma duk wanda ya ci sai ya biya. Dan haka ki sa a ranki kin ɗau bashi na. Yanzu kuma dole ki biya shi ranar da zan zo cikin gidanki. Ranar da zan shigo cikin gidanki in kawo wa mijinki matar da zai yi sabuwar rayuwa da ita ya more, ba irin ki ba ballagaza uwa da bata san ciwon kanta ba. Ni Inna Haule na zama gurguwar uwa, wallahi zama da ni ya zama dole. Na haka zaki iya wucewa idan kin gama haushinki. Idan kuma baki gama ba to ki ci gaba, ina da kunnuwan da zan saurara. Wani irin takaici ne sake rufa Hajiya Maryam, ta rasa amsar da za ta ba Inna Haule. Dole ta juya ta fice kamar za ta yi sama. Ki turo min kyaure na idan kin fita. Inna Haule ta faɗa tare da juyawa kwanciyar ta ci gaba da baccinta. Hankali kwance. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.